To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da safiya. Masu kallon dambe na Najeriya da Afirka da ma duniya baki ɗaya, ne muku sallama irin ta girmamawa. Zan yi wasu maganganu guda uku zuwa huɗu, amma dan Allah, dan Annabi, dan daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ina neman alfarmar masu kallon dambe da ma waɗanda ba ma sa kallon damben na duniya baki ɗaya. Ku taya ni sharing wannan bidiyon domin bidiyon ya je kunnuwan waɗanda muke so mu magana a kansu. Dan Allah, dan Annabi, dan girman Allah, dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan girman Allah, dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina neman alfarmarku ku min sharing wannan bidiyon a Facebook da YouTube dan Annabi Muhammad ya kai kunnuwan waɗanda muke so mu yi magana a kansu. Ina neman alfarmarku masu kallo na ko'ina na duniya da Najeriya da kuma Afirka gaba ɗaya. Ku min sharing wannan bidiyo domin alfarman manzon Allah. Na farko zan yi magana, na san masu kallo jiya, ina so in yi magana akan abin da ya shafi haɗin kai. Na san haɗin kan nan shi yake kawo ci gaba a kowane al'amari a duniya, tun daga kan kowanne wasa ma, kokowa ce, damba ne, kai abin da ma bai shafi abin da ya shafi wasa ba. Kai al'umma ita kanta ma gaba ɗaya in babu haɗin kai, to al'ummar nan da wuri zaka ga ta wargaje. To na san masu kallo jiya, za mu ce jiya Ladi 23 ga watan 11 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Kun ga Ali Zuma mai gidan damben DD ya shigo jihar Nasarawa da ƙafarsa, ya zo gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Na san wannan abin masu kallo na san zai ba mutane sha'awa. Tsawon shekaru da dama, aƙalla in ban yi ƙaramar ƙarya in ce shekara 7 ko 8 ko 10, Ali Zuma bai tako gidan damben Idris Ɓamɓarewa ba, in dai ba dalilin Dambe Warriors da aka yi ba a gidan damben Idris Ɓamɓarewa shine na san Ali Zuma ya zo. Amma takakkiya dai haka a ƙashin kansa ya taso ya zo gidan damben Idris Ɓamɓarewa, ni dai a wannan tsawon shekarun ƙaramar ƙarya in ce shekara 5. Amma jiya Ali Zuma ya taso da kansa ya kawo ziyara gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Na san wannan abin zai ba masu kallon damben sha'awa. To, kun ga wannan za mu iya cewa an fara samun wani ci gaba na haɗin kai. To zan yi maganar, zan tafi kai tsaye a kan maganar da nake so in yi. Zan fara da Mamman Bashar Ɗanliti, sarkin sarakuna na masu harkar dambe a Najeriya. Allah ya maka nasibi na wannan wasa. Allah ya maka nasibi a wannan wasa. Duk duniya ta shaida kana da nasibi a wannan wasa, kuma kana da ƙwaƙwalwa, kana da fikira akan duk yanda za a haɗa wasa, kuma duk yanda wasan zai zo da ci gaba, kana da wannan fikira. Umar Idris Ɓamɓarewa, Allah ya baka ƙwaƙwalwa da iya zama da jama'a da kaifin basira da haƙuri. Duk duniya ta shaida Allah ya baka wannan. Idris Ɓamɓarewa, kana da basira, kana da kaifin ƙwaƙwalwa, kana da kuma haƙuri da mai da komai ba komai ba. Ko laifi aka yi maka Idris, ni na san na zauna da kai. A yanzu yanzu za a yi maka laifi, wallahi wallahi wanda ya maka laifin nan zuwa anjima za ka fara wasa da shi kamar ba bai maka laifi ba. Kaga wannan ƙwaƙwalwar da basira, kuma kana da hikima ta haɗa wasanni. Duk satin duniya kana sa wasan kuɗi a gidan dambenka. Ali Zuma ɗan Yabo, kai ma Allah ya baka basira. In bayan jarabawa da Allah ya ɗora maka, kuma wannan na san za ta wuce. Jarabawa ce ta Allah. Kana da basira, kana da ƙoƙarin kai ma ka saka kuɗi a wasan dambe. Kaga duk wannan harka ce ta kawo ci gaba a wannan wasan dambe. National coach na ƙasa Aminu Ƙaura Goje, Allah ya baka basira. Kai mutum ne mai haƙuri, ba a ma cika jin magananka ba ko a media. Idan kaga ka fito ka yi magana Aminu, wallahi abin ya ci tira. Aminu Ƙaura Goje, national coach na ƙasa, ko in ce national president kai, Wannan Ali Zuma shine national coach, national president nake so in ce, afan ku gafarce ni. Allah ya maka haƙuri, Allah ya baka kaifin ƙwaƙwalwa, ba ma a jin magana ka ko a media. Aminu ɗan Auta na Katsina, kana da haƙuri kai ma, kuma kana da iya riƙe 'yan wasa daidai gwargwado, kana da kaifin basira. Dambe a jihar Katsina ta tsaya ta zauna daram dam da ƙafarta. Daga irin baiwar da Allah ya baka, ka riƙe dambe, kuma har yanzu kana tafiya da gwamnatocin jihar ka akan wannan wasa, suna baka tallafi, suna baka gudunmuwa akan wannan wasa. Bara in tafi kan jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal, gidan damben jihar Sokoto, Allah ya baka ilimi da basira da kaifin ƙwaƙwalwa. Dambe a jihar Sokoto an ɗauki shekaru ba a yin dambe, ko an kafa damben za ka ta zo ta watse. To amma zuwanka jihar Sokoto sai ka zo ka kafa dambe, ka kafa tarihi a jihar Sokoto, wanda a kwanan nan aka gama gasa na mota a jihar Sokoto, wanda Allah ya sa Alhassan ya lashe wannan mota, kuma ka ɗauki wannan mota ka ba da. Allah ya baka kaifin basira, Allah ya baka kaifin ƙwaƙwalwa, kai dambe ta kafa a jihar Sokoto. To dan Allah dan Annabi, ko iya waɗannan mutanen na tsaya, ba ma sai na buɗe irin su jihar Kebbi, irin su Yawuri, irin su da sauran wasu wurare, duk wannan mun san da su. Iya waɗannan mutanen kawai da na lissafa, idan suka haɗa kansu, na rantse da girman Allah, duk inda ba a tsammani dan ba sai ta wuce haka. Yanzu kamar yadda Ali Zuma jiya ya tako ya zo jihar Nasarawa, da a shekarun baya ana yin wani wasa wanda ake kiransa Nutrabul, wanda muke ce masa damben ƙasa da ƙasa. Ana zuwa wannan gida, gidan dambe, a je wannan jiha, a je wannan jiha, a je wannan jiha. Amma sai abin ya zo, kuma wannan abin yana kawo haɗin kai, kuma su kansu masu gidajen damben suna ƙaruwa. Amma sai aka zo aka daina wannan wasa. Tun daga daina wannan wasa sai ya zama haɗin kai ya zama sai a hankali. To dan Allah dan Annabi ina roƙon waɗannan waɗanda na lissafa ɗin nan, dan girman Allah, dan girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku haɗa kanku a wannan wasa. Wallahi wannan wasa idan ba ku haɗa kai ba, kun ga yadda kuke kallon kokowa a Nijar, idan kuka haɗa kai, na rantse da girman Allah sai dambe ta zo kamar yadda kaga kokowa a Nijar, gwamnatoci suna shiga suna ba da gudunmawarsu. Mu kullum burinmu shine damben nan ta kai matsayin Olympic, wato wasa na duniya, kuma ta kai matsayin yadda kokowa take a Nijar, yanda zaka gwamnatocin ƙasar Nijar suna ba da miliyoyin kuɗi ga waɗannan 'yan wasa. Za ga ɗan dambe yanzu in ya gama dambe ya daina dambe, za ka ga ba a ce ba sa samun gudunmawa ba, ƙungiyoyin dambe kuna bakin ƙoƙarin ku wajen ku ga kun musu ajo, mutum ya samu, za ga an ɗan dambe ajo nan, an masa ajo nan, an masa ajo nan, in dai ya yi abin kirki lokacin da yake wasan, kuna wannan bakin ƙoƙari. To amma abin da muke so wannan wasan ya zama shine ya zama gwamnati tana shigowa ta ba da gudunmawa, kamfanoni suna shigowa su ba da gudunmawa, su ba da tallace-tallace. Za ku ga wasan da 'yan wasan, 'yan damben kenan, da ku masu gidajen dambe, da mu da muke yaɗa wasan, na rantse da Allah sai mun fi haka ci gaba. Dan Allah dan Annabi, kamar yanda Ali Zuma ya tattako ya zo gidan damben Idris Ɓamɓarewa, to ni na san wata ran shi ma Idris Umar Ɓamɓarewa zai tattaka ya je gidan Ali Zuma. Haka shi ma Mamman Bashar Ɗan Liti na san zai tako ya zo gidan Ali Zuma ko ya zo gidan Ɓamɓarewa. Duk dama ana yin haka, ba wai ba a yi ba ne, amma abin ya ɗan yi rauni yanzu. Dan Allah dan Annabi, wannan ci gaban da muke so dambe ya kai, dan Allah dan Annabi, ku daga ku ne ƙungiyoyin dambe, daga ku National President Aminu Kaura Goje, Mamman Bashar Ɗan Liti, Umar Idris Ɓamɓarewa, Ali Zuma, Aminu Ɗan Auta, Ahmad Muhammad Tambuwal, waɗannan iyaku kawai da lissafa ɗin nan, wallahi tallahi kun isa ku kai dambe matsayin da zai kai Olympic, wato wasa na duniya.
Idan ba ku haɗa kai ba fa, babu yanda wannan wasan zai kai wannan matsayin da kuke so ya kai. Dole sai kun haɗa kanku, kun ƙara kan haɗe ki, amma a ƙara haɗawa, a ƙara haɗa kai dan Allah dan Annabi. Zan zo kan ƙungiyoyin supporters. Alhaji Tanko, daraktan magina, Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu, Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, ku ne shugabannin waɗannan ƙungiyoyi. Sarki Ɗan Isa mai foundation, Ɗan Isa Foundation. Waɗannan da na lissafa ɗin nan dai huɗu ɗin nan, ku aka san kuna ba da ci, kuna ba da, kuna sa dukiyar ku, arzikin ku kuke sawa, ba abin da kuke karuwa da shi a harkar damben nan. Mu mun sani, shaida ne. Ba wani abu za a ce wai gashi ɗan dambe ya ɗauka ya ba ku. Tun daga kan Alhaji Tanko, Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashankari, Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu, Alhaji Sarki Ɗan Isa, ku kuke ba da gudunmawa a harkar damben nan. To kuma na zo kanku, dan Allah dan Annabi, dan girman Allah, dan girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina neman alfarma a yi min sharing wannan bidiyo ya je kunnen waɗannan mutanen. Kuma idan ba ku haɗa kanku ba, kun kawo wannan wasan ci gaba, kun haɗa kai da ƙungiyoyin dambe, wato ma'ana masu gidajen dambe, kun zama uwa ɗaya uba ɗaya da ku da waɗannan ƙungiyoyi na dambe, to babu inda wannan wasa fa zai kai. Idan kullum misali za a ce da wannan kuka haɗa kai, ba ku haɗa kai da wannan ba, to babu inda wannan wasan zai ci. Kullum ya zama waɗannan ƙungiyoyin dambe, wato ma'ana masu gidajen dambe, masu gidajen damben nan kamar ƙannunku ne, wasu ma 'ya'yanku ne, wasu ga su nan abokai ne, ana tafiya uwa ɗaya uba ɗaya. Idan yanzu aka ce kuka ce ku ba za ku haɗa kai da ƙungiyoyin dambe ba, to ai damben ko ya tafi kamar zai ci gaba sai ya da baya. Dan Allah dan Annabi, kuma ƙungiyoyin supporters ɗin nan, kamar yadda na ambata, Alhaji Tanko, Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu, Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashankari, Alhaji Sarki Ɗan Isa, dan Allah dan Annabi ku haɗa kai. Duk wani kace kace na ce a yi haƙuri, a mai da komai ba komai ba, a mai da a huce. Dan Allah dan Annabi dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da safen nan na tashi nake wannan bidiyon. So na yi lissafi, na yi tunani cewa wannan wasan fa ko a ina ganin shi ana yin sa a duniya, wallahi sai da haɗin kai, sai da haɗin kai ƙungiyoyin wasannin, sai da haɗin kan ƙungiyoyin supporters. To dan Allah dan Annabi, dan girman Allah dan girman Annabi, haɗin kai shi yafi komai. Mu ma 'yan jarida sai kun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, za mu ji daɗin wannan wasan. Domin idan kanku bai haɗu ba, za ga ba in kana wannan gida baka da lokacin da zaka je wannan gidan. Domin in kana wannan gida, idan maybe ka tashi ka tafi wannan gidan, kila mai gidan inda kake zai ga kamar ai yanzu kuma baka tare da shi. Alhali kuma wannan wasan ku ne kuke zuba dukiyarku, ku ke wahala da wannan 'yan dambe. Bari an fara tun ku kanku masu gidan damben, ku ne cin 'yan damben nan, ku ne shan su, ku ne maganin su, ku ne komai nasu. In mutum ba shi da lafiya, hatta iyayen mutum ma in suna da wata matsala, ku ke ɗauka ku ba ɗan wasa kuɗi ya taimaka iyayensa. Dukiyan ku ke zuba. To idan ba ku haɗa kai ba, sai kun haɗa kai sannan su kansu wannan 'yan wasa za su ji daɗin yin wannan wasa. Domin ɗan wasa idan babu haɗin kai, yanzu misali ɗan dambe wannan ƙungiya ba ta shiri da wannan, za ga ba jin daɗi ya tafi, ya tashi ya tafi wannan gida, domin ƙila zai ga ƙila wannan ƙungiyar baya shiri da wannan, in ya je kuma ƙila zai samu matsala da wannan mai gidan damben. Amma idan kanku a yake free, wato ɗan wasa a hankalinsa a kwance ya tashi tafi duk inda yake so. Wannan shine nasihata. Dan Allah idan wannan magana da ne ta ɓata wani rai ko ta sosa wani rai, domin girman Allah, domin girman Annabi Muhammadu, ina neman afuwa, a yi haƙuri. Wannan ni dai Ba wani ya sa ni ba, ni na sa kaina, kuma da safen da na tashi nake wannan bidiyo a wannan rana ta Litinin wanda ya daidai da 24 ga wannan wata na 11 da muke ciki, shekara ta 2025. Dan Allah Mamman Bashar Ɗanliti, dan Allah Idris Ɓamɓarewa, dan Allah Aminu Ƙaura Goje, dan Allah Aminu Ɗan Auta, dan Allah Ahmad Muhammad Tambuwal mai gidan damben jihar Sokoto, dan manzon Allah, dan girma annabi Muhammadu, ku haɗa kanku ku kai wannan wasa matsayin da muke so ya kai a duniya. Ina girmama ku dan manzon Allah. Dan Allah Alhaji Tanko, a Yahaya Kashi Ankari, Alhaji Baba Gambo na yan Kuzu, Sarki Dan Isa, dan manzon Allah ku haɗa kai ku kai wannan wasa matsayin da muke so ya kai a duniya. Sai kun haɗa kai sannan wannan wasa zai kai inda muke so ya kai. Ne muku fatan alkhairi, ne muku fatan alkhairi. Dan Allah ya min sharing wannan bidiyo ya je kunnun waɗannan bayan Allah da na lissafa. Ali Zuma dai gashi ya zo gidan damben Ɓamɓarewa jiya, kuma ya zo ya kawo ziyara. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci, kuma Allah ya ƙara haɗa kan wannan wasa, Allah ya ƙara haɗa kan wannan ƙungiyoyin dambe, Allah ya ƙara haɗa kan waɗannan supporters na Najeriya gaba ɗaya da ma duniya baki ɗaya. Ne muku fatan alkhairi. Kamar da yadda kuka sani dai, sunana Ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne muku fatan alkhairi.